Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Ki daina tunanin ni ma zan yaudar kaina. Ba zan saba miki ba in kin zama mai ɗaki na. Kawai mi soyayya kuma karmi jayayya, a kai na kina shirya kuma ba na jawaya. Ina da farar aniya, farar aniya.
Nan kuma wani sabon bidiyo ne ya bayyana na Hamisu Breaker wanda ake ganin cewa kamar zambo yake wa Rakiya Musa, wanda aka ɗora hoton Rakiya Musa da ita kuma kanta Momi Gombe, wanda ake cewa ya kamata a ce jarumin ya tsaya ya zaɓi guda, sai dai kuma ba a nan ne gizo yake sakar ba. Yayin da matahin jarumin ya fito da sababbin waƙoƙinsa sai yake nuni da cewa ga da wacce zai bidiyo saɓanin su Momi Gomben, wanda hakan yake nema ya tada ƙura a masana'antar ta Kano. Biyo mu da subscribe haɗe da ƙararrawar sanarwa don jin menene cikakken al'amari a dangane. Hakika mutane da dama suna zargin Hamisu Breaker da haɗa rigima tsakanin waɗannan manyan jarumai guda uku. Duba da yanayin yadda yake ƙoƙarin shirin fito da wani sabon salo na yin bidiyoyinsa wanda ba tare da Momi Gombe ko kuma Rakiya Musa ba. Wanda an san cewa duk lokacin da Hamisu Breaker ya tashi yin bidiyon waƙa to fa zai nemo Momi Gombe ne ko kuma Rakiya Musa. Sai a wannan lokaci ya zama kuma bayan yadda mutane suke tunani wanda ya lalubo wata mai numfashi. Wannan mai numfashi ita ce yanzu ake yayi duk wata waƙa da kusan ake saki za a ga cewa Khadija mai numfashi ce ta hau wannan waƙa. A don haka shi ma Hamisu Breaker sai ya amfani da lokacinta kuma shi ma ya amfani da lokacinsa wajen ganin cewa ya gayyato ta an zo an gudu tare an tsira tare, wanda kuma ya ajiye Rakiya Musa a gefe. Wanda Rakiya Musa bata daɗe da daina yin kuka akan jarumin mawaƙin Hamisu Breaker ba. Amma ko kaɗan Hamisu Breaker bai tsaya ya duba wannan yanayi ya tsaya ya tausaya mata ya zo ya ci gaba da yin ayyuka da ita ba. Duba da cewa aikin da Hamisu Breaker zai da mutum ya fi aikin da sauran mawaƙa za su yi da kai, duba da yanayin yadda za ka samu ɗaukaka da kuma suna. Kamar yadda sunan Hamisu Breaker har yau har gobe har kullum bai yi ƙasa ba, haka zalika kai ma kuma sunanka zai ta hauhawa. Amma sai dai mutane da dama ba su gane menene abin da yake a cikin zuciyar Hamisu Breaker ba, ta yadda ya ajiye Rakiya Musan da kuma ita kanta Momi Gombe. Mutane dai suna cewa akwai lauje cikin naɗi, hakan nan dai ba za a ce wai ungulu ta tashi ta bar gidanta na tsamiya ba, duba da yanayin yadda take son gidan nata. Haka zalika shi ma Hamisu Breaker ake fassarawa da cewa dole ba zai bar Momi Gombe kuma da ita kanta Rakiya Musan a gefe ba, ya ɗauko wata Khadija mai numfashi su zo su ci gaba da bidiyoyi, duba da cewa su Momi Gomben ai ba ƙasa suka yi ba ita da Rakiya Musan. Kuma ita Khadija mai numfashin ana ganin kamar bata kai su gogewa ba, sai dai da yake lokacin nata ne. To ga dai bidiyon da kuma irin abin da Hamisu Breaker yake a cikin bidiyo.
Ki daina tunanin ni ma zan yaudar kaina. Ba zan saba miki ba in kin zama mai ɗaki na. Kawai mi soyayya kuma karmi jayayya, a kai na kina shirya kuma ba na jawaya. Ina da farar aniya, farar aniya laya.
Wannan shine bidiyon da ya jawo jarumin mawaƙin cece kuce. Ku ci gaba da biyo mu da comment da liking da kuma ƙararrawar sanarwa da kuma subscribers ɗin, ta yadda za mu samu damar sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin ayyukan namu masu inganci. Jakadiyar Arewa TV ta ku ci masu sauraron mu na yau.